Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 73. Hajiya Amina ya dinga kwaɗa mata kira, sai ga ta ta shigo. Tunda har yanzu yaron nan bai amincewa auren Aisha ba, na yi mata miji, kuma na san ba za ta taɓa da na sani ba. Cikin jin tsoro take duban mijinta. Ni yanda na ga yaron nan yana zirga-zirga akan ki, na san son ki yake yi. Gani inda hankalinki ya fi karkata shi yasa bai furta miki ba. Gaba ɗaya suka zuba masa ido suna jiran su jiwa zai ce. Yaron nan Usman mana. Dariya Aisha tai. Wallahi Daddy, ba wannan abin a tsakaninmu. Dan ya ce yana ƙaunata ne kawai saboda ina kama da ƙanwarsa. Ta rasu sakamakon blood cancer. Ƙarya yake, Aisha. Ke yarinya ce, ba za ki gane abin da muke nuna miki ba. San bata wani ɗaga hankalinta ba. Dai idan har aka kira shi aka sanar da shi, zai faɗa masa gaskiyar abin da yake tsakaninsu. Yau satin su 3 ana cin amarci, amma fa rabin hankalinsa yana gurin Aisha. Har lokacin idan ya faki idon Yasmin sai kira ta. Saura kwana 5 su dawo suka fara siyan tsaraba. Kusan babu wanda bai saiwa tsaraba ba. Wannan karan har Aisha, Yasmin na gani amma bata kula shi ba, dan bata son ta jawo kanta ɓacin rai. Kwana 3 a tsakani Alhaji Aliyu ya sa aka kira masa Usman akan ya zo. Ya kira Aisha da Hajiyarta. Suna zaune sai gashi ya yo waya, wai ya iso gidan. Ya ce ya shigo, suna falo. Ya shigo ya same su, ya zauna a gefen Alhajin, ya dubi Hajiya. Ya gaida ita ta amsa, sannan Aisha ta gaida shi, ya amsa. Yana murmushi ya ce, jiki dai ya warware ko? Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi. Alhaji ya dube shi. Dama na kira ne akan maganar Aisha. Na baka aurenta. Idan har kana son ta, ka fito a yi a wuce gurin. Da sauri ya ɗago kansa cike da mamaki. Aisha ya zuba wa ido yana so ya ga yanayin da ta nuna. Sai dai san babu damuwa a tare da ita, don ta san ai zai gaya wa Daddy gaskiya. Shi ba son ta yake yi ba. Abin haushi, maimakon ya magana sai sun kuyar da kansa. Ba wai don yana son Aishan ba. Illa ganin cewa da yi idan har ya ce ba soyayya suke yi ba, kawai yana ƙaunarta ne. Kamar ya watsa wa alhajin ƙasa a ido, ba zai ji daɗi ba. Kuma ba zai iya ya bashi ya ce masa baya so ba. Usman, kayi shiru. Alhaji, ba Ahmad take so ba? Shi take so. Amma an yi an yi yaƙi amincewa. Wanda har ni sai da ne masa magana, amma ya ƙi yadda. Idan har kana son ta, tuna baka ita. Ta yaya zai ce baya son ta? Sai ya ƙara mai da kansa ƙasa. Aisha ta so kawai ya musu bayanin alaƙar su, amma ya kasa. Kai da ita duk ba yara ba ne. Ka fito a yi magana nan cikin sati ɗaya a ɗaura auren nan, ka ɗauki matarka ku tafi. Shi kuma sai a mayar masa da ɗansa. Aisha bata ƙara shiga tashin hankali ba, sai da ta ji Usman yana faɗin, to Alhaji, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Yauwa ɗana, amin, ka je ka sanar da magabatanka, ni zan yi waya da yayanka, wato yana nufin abokinsa. Tashi ki je, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai da ya fita ta sa kuka. Daddy, wallahi, ya katse ta, ba na son jin komai Aisha. Tunda yaron nan ya ce ba zai mai da ke ba, ni na gama zama da ke a gabana. Ba zai yiwu ba, dole ki auri Usman. Ta ƙara sa kuka. Ya ɗaure fuska shi ma yana rufe ta da faɗa. Wallahi idan ba a taɓa jin kanmu ba, akan wannan za a ji mu da ke Aisha. Dan aurenki da Usman ba fashi. Kafin Ahmad ya dawo garin nan kina ɗakin ki. Gara ya san ba shi kaɗai ba ne. Idan shi baya son ki ba za a rasa masu son ki ba. Hajiya dai tana jin su bata ce komai ba. Ita ma wannan hukuncin yayi mata. Dan a wannan karan ta ji haushin Ahmad yanda ya dage akan koman Aisha. Sannan tana gujewa Aisha zama da anti, dan ta nuna mata kiyayya sosai. Idan ta auri wani ba kaninta ba, kaga ba kare bin damu. Sannan yanda Usman yake nuna wa Aisha kulawa, tana sa ran koda baya son ta zai riƙe ta da amana. Duk yanda Aisha ta ɗauki lamarin, abin ya wuce tunaninta, dan shi ma Usman ɗin kamar dama can yana son ta ne. Dan da suka haɗu a ofis har da tambayar ta nawa take tunanin zai bata na abubuwan da za ta siya. Kawai ido ta zuba masa. A ranta ta ce, ko dai gaskiyar Ahmad dama son ta yake yi. Tashi ta bar ofis ɗin ranta ba daɗi. Gidan Sumayya ta je ta sanar da ita abin da ya faru. Sai ga Sumayya tana murna, ita kuwa ta zuba mata ido. Ke abin murna kika samu ko? To ya zan yi Aisha? Wanda kike so ya ki yadda. Wallahi yanzu haushin Ahmad nake ji. Tunda na kira shi na doke shi na ji ya ki amincewa ya fice min a rai. Abin nan an yi shi ya wuce, an baka haƙuri, ka ce ka haƙura, komai ya wuce. Ba sai ya mai da ke ba idan da gasken ya haƙura? Ta sa kuka. Ni ku ƙyale ni, ko da ba zai mai da ni ba, bana son Usman ɗin nan. Abin da nan gaba na ya auren, ko akan wani nake ne. To wannan dai sa'an ta zaki gaya wa ba ni ba, tunda ba ni ce zan aurar da ke ba. Ta miƙe a fusace ta bar gidan. Tana tafa tana tunanin wani irin hukunci ya kamata ta yanke. Su ma dai sun cika sauri. Yanzu an samu ta samo kan Ahmad, lokaci kawai take jira. Amma za a dage sai ta auri wanda ko kalmar soyayya bata taɓa haɗa su ba. Ta samu Hajiya har ɗaki. Hajiya, wallahi ba soyayya tsakanina da Usman. Dan Allah ku janye wannan maganar.
Ba fa maganar janyewa Aisha, tunda shi bai ce baya son ki ba. Wanda kuma kike wannan akan sa san baki a gabansa. Hajiya, sanin da kika yi min, wallahi yanzu bana kwana 2 sai ya kira ni a waya. Da safen nan ma ya kira yake sanar da ni yau za su dawo Najeriya. Aisha, kiran waya daban, mai da ke daban. Shin ya taɓa ce miki zai mai da ke? A'a. To kin gani? Na lura yana kiran ki ne don kawai ya kwantar miki da hankali, saboda lalura ki. Ni dai bana son shi wallahi, ta sa kuka. Ai kuwa ba fashi Aisha, gara ma ki haƙura. Ta miƙe ta koma ɗakinta. Tunani ya dame ta. Haka ta kwana tana tunani. Can wani tunani ya zo kanta. Ta kuma ji ta amince da abin da zuciyarta ta kitsa mata. Da safe ta gama shirya kayanta da na ɗanta a jaka, ta fice daga gidan. Duk tunanin iyayenta gurin aiki za ta, don ba su lura da jakar da ta ɗauka ba, sannan ba ta fita da mota ba. Gidan Musti ta je, ba ta nuna damuwa a fuskarta ba suka gaisa. Ta ce, don Allah a wace unguwa Ahmad yake a Abuja? Unguwar da yake zaune da matarsa ko unguwar ogansa? Kowanne. To gaskiya ban san sunan unguwar da yake da matarsa ba, sai unguwar ogansa. Ya sanar da ita. Ashe rikodin ta sa, har sunan ogan nashi duk sai da ya gaya mata. Ta miƙe. Cikin mamaki ya ce, lafiya dai ko? Lafiya lau, daɗi ne yake tambaya. San bai kawo komai ba, ta fice. Daga gidan Musti ta wuce tasha. Yau ga Aisha a motar haya za ta yi tafiya mai nisa. Daga Katsina har Abuja, da yake tana da wadataccen kuɗinta, gaban motar ta kama ita kaɗai ita da ɗanta, don su sakata su wala. Duk da cewa ranta ba daɗi, amma bata yi ta ƙuntata wa kanta ba. Duk abin da ta gani tana so za ta siya ita da ɗanta su ci. Sai da la'asar su Ahmad suka duro Abuja, dukkaninsu a gajiye suke, sai ka ce waɗanda suka dawo da ƙafa. Kowa ɗakinsa ya shige don yin wanka. Sun yi wankan suka fito falo inda masu aiki suka haɗa masa lafiyayyen abinci. Suka zauna suna ci suna hira, sai magariba ya alwala ya fice masallaci. Tana sauka a garin Abuja, ya tambaye ta inda zai kai ta, ta ɗan yi shiru don ta manta sunan unguwar. Ta buɗe rikodin ɗin ta kunna masa. Ya ce ya san unguwar, sannan har gidan ya sani. A tsorace ta hau don garin ya fara duhu, saboda dab ake da kiran sallar magariba. Malam, ka tabbata ka san gidan? Ta faɗa a tsorace, tana addu'ar kada ya gudu da ita. Yana murmushi ya ce, ke ma dai baƙuwa ce, amma ai Alhaji Siraja babu wanda bai san shi ba a garin nan, fitacce ne sosai. Tun daga nesa ya nuno mata gidan, amma tafiya suka yi ta kusan minti 10 ba su zo ƙofar gidan ba. Tsoro ya ƙara kama ta sanda ya isa ƙofar gidan. Ta zuba wa gidan ido. Gida ne gari guda, don wannan gidan ya fi girman wani ƙauyen. Nan ne gidan, sai ki fito. Ya faɗa yana ƙoƙarin fitowa da kayanta, ta fito a tsorace. Sojoji ta gani a ƙofar gidan, don duk masu gadin su ne. Ta ce masa, ɗan tsaya zan ɗan yi tambaya. Kai tsaye ta nufi gurinsu. Kan ta isa wani ƙato ya nufo gurinta. Ke, ina zaki? Gunwa zaki? Sannan kin yi waya kafin ki zo? Ina nufin wanda zaki je gurinsa, kin sanar da shi zuwanki? Tsayawa ta yi cak don ta rasa ma tambayar da za ta amsa. Gurin Ahmad na zo. Wani Ahmad ɗin? Ahmad yaron mai gidan. Sannan shi yake auren ‘yarsa. Oho, ki ce ɗan lelan Alhaji. Ai ya bar gidan nan tun da ya aure. Dan Allah ko za ku kwatanta min unguwar? Bar na sa a kai ki. Ta ji daɗi a ranta. Ya kwaɗa wa ɗaya daga cikin su kira ya taho da sauri. Da ko ƙaramar motar nan ka zo ka kai wannan yarinya gidan Ahmad Jamil. Oke sa. Ya koma da sauri. Ta je ta sallami mai mota ta fito da kayanta. Ta sa a ɗaya motar ya ja suka bar gurin. Amma fa har a lokacin hankalinta ya kasa kwanciya. Gani take kamar sai da ita za a yi. Ba wata doguwar tafiya suka yi ba, aka kai ta wani haɗaɗɗen gida. Tunda take bata taɓa ganin gida mai kyan wannan ba. Shi ma ba laifi babba ne don ya fi na mahaifinta girma. A ranta ta ce, yanzu tun nan gidan mace ɗaya ne haka? Kasancewar masu gadin sun san wanda ya kawo ta, suka buɗe masa ya shiga. Za ta fito ya ce tsaya, sai an sanar wa matar gidan cewa kin zo tukunna, sannan za ki shiga idan ta ba da umarnin shiga ki. Ni ba gurinta na zo ba, kai min magana da Ahmad, ka ce Aisha ce maman Sultan. Oke, bari na je. Ya wuce cikin gidan. Can ya dawo ya ce Ahmad ya fita, amma ta ce wace ce a gurinsa. Har za ta ce matarsa ce, sai ta ga rashin dacewar hakan. Kuma ita yanzu biyayya ce tata, tunda ta ga wa'annan ko kusa ba sa'annin yin ta ba ne. Ka ce mata kanwarsa ce daga Katsina. Ya koma ya dawo. Ya ce ta ce a ce miki ya san da zuwanki ne? Sai kawai ta ce eh. Dan muddin ta ce bai sani ba, to wataƙila za ta iya hana ta shiga. Sanda aka sanar da ita, ya ce ta ce a shigo da ita. Ta shiga gidan, kalli nan kalli can, sai da ta zama 'yar ƙauye, dan ta ga abubuwan da bata taɓa gani ba. Ƙofar da suka shiga ta falo, kana kusanto ta za ta buɗe da kanta. A ranta ta ce ko ta banki ai sai ka taɓa ta take buɗewa. Wani ma keken falo suka shiga, gaba ɗaya Aisha ta ƙara ruɗewa.
Amma sai ta ce bari dai ta saita nutsuwarta, don kar ta nuna ƙauyancinta a raina ta. Wanda ya mata iso ya koma, sai ita kaɗai ce a falo. Kusan minti 15 sannan matar gidan ta fito, tana ta wata tafiya cikin ƙasaita. Idanunta ya sauka akan Aisha, ta zuba mata ido, sannan ta maida idonta kan Sultan, wanda kamar sa ta ɓaci da Ahmad. Ta jinjina kanta, dan a take wani tunani ya zo mata. Ta ɗan zauna nesa da ita. Daga ina? Aisha ta ɗan saki fuska. Suna na Aisha, ƙanwar Ahmad ce ni. Ta jinjina kanta. Wayarta ta ɗauko ta hau kiran Ahmad ɗin, bata shiga ba. Bata yi mamaki ba, don yawanci idan ya je sallar magariba kashe wayarsa yake yi. Saboda baya dawowa sai yayi isha, zai zauna ne ya ta karatun Alƙur'ani, sai an kira sallah yayi sannan yake dawowa. Ganin bata same shi ba ta ce, to ga ɗaki na ki shiga kafin ya dawo. Ta miƙe ta nufi ɗakin ɗauke da jakarta. Yanayin haɗuwar ɗakin da yadda ƙamshi yake tashi ya sa ta tsaya ƙiƙam. Ko sanda suke da kuɗi, ai ba za ta taɓa haɗa kanta da wannan ba, balle kuma yanzu da abin da za su ci ma yake neman gagararsu. Dan ba don kuɗin da Ahmad yake tura mata ba da kuma aikin da take yi, da kashinsu ya bushe. Ta dire Sultan a wani makeken gado wanda aka ɗora masa lallausan zanin gado. Ta soma rage kayan jikinta. Sannan ta fara tunanin ina toilet yake, tana ɗan dube-dube. Har ta gano toilet ɗin ta shiga. Shi kansa ya kusan girman falon gidansu. Wani abin ma gashi nan bata san amfaninsa ba. Ta tsaya a gefe ta tari ruwa a gurguje, ta yi wanka tare da alwala. Ta fito ta canza kaya, ta yi sallar magariba, ta ɗora da isha. Tana zaune tana jiran a kawo mata abinci ta ji shiru. Gashi ita da yaron yunwa suke ji. Dan Sultan har ya fara kuka. Ta buɗe jakarta, akwai ragowar bobo da biskit da ya rage, ta bashi. A ranta tana faɗin, wannan wace iriyar mata ce, ki baƙuwa ki kasa bata ko da ruwa? Alhalin kuma an ce miki baƙo yayi doguwar tafiya? Haka dai ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido. Amma ta sa a ranta idan ƙarfe 9 ta yi Ahmad bai zo ba, za ta fita ta nemi abin da za ta ci saboda ba za ta iya kwanciya da yunwa ba. Dan har kanta ya fara ciwo, wanda ta san tsabar yunwa ce, dan ma ta ɗan ci abu a hanya. Sai ƙarfe 8:30 Ahmad ya dawo daga masallaci. Yana shigo ya tarar da Yasmin a falo, ranta a ɓace. Kallo ɗaya mata ya gane hakan. Ya ƙarasa ya zauna. Tunda ya ji bata ce masa sannu da zuwa ba, ya san da wata a ƙasa. Ka yi baƙuwa. Baƙuwa kuma? Eh, baƙuwa, wai daga Katsina. Gabansa ya faɗi, amma sai ya dake, tana ina? Ta nuna masa ɗakin, ya miƙe ya nufi ɗakin. Baiwar Allah ta fara gyangyaɗi ta ji an buɗo ɗakin, ta buɗe idanunta. Shi ma ita yake kallo cike da mamaki. Aisha, daga ina kike? Sannan me ya kawo ki nan? Ta fara share hawaye. Ba kuka na tambaye ki ba, me ya kawo ki garin nan? Kina son ki ja min matsala ko? Ta sunkuyar da kanta. Can ya hangi Sultan akan gado, ya ƙarasa ya ɗauko shi. Ina miki magana kin mun shiru. Yanzu dai yunwa muke ji, a ba mu abinci tukunna. Ba ku ci abinci ba? Ko ruwa ba a ba mu ba. Sultan ma sai ɗan biskit ɗin da ya rage a mota na bashi. Ya fita waje yana ɗauke da Sultan, ita kuma tana zaune inda ya batta. Ta ƙura masa ido shi da ɗan nashi. Duk inda aka je wannan ɗansa ne. Amma idan kuwa Aisha matarsa ce, za ta ga tijara yau. Gobe ko cewa aka yi ta ƙara zuwa gidanta ba za ta ƙara ba. Kan yayi magana ta cewa ce ita? Ƙanwata ce. Shi kuma ɗan hannunka fa? Ya ɗan yi shiru, san baya son abin da za su yi faɗa. Sai cewa ya ɗanta ne. Amma shi ne kuke kama? Yanzu dai a ba su abinci su ci, sai ne miki bayani a tsanake. Ta miƙe tsaye. Kada ka ce min matarka ce tare da ɗanka. Gabansa ya faɗi. Kawai Aisha ta zo za ta ja masa matsala yana zaune lafiya. Kin ga Yasmin, ki kwantar da hankalinki. Zan miki bayani a tsanake. Ki ba su abin da za su ci. Tafiya tun daga Katsina zuwa Abuja ba nan ba ne, sannan a motar haya. Wallahi ko ruwan gidan nan ba za su sha ba sai ka sanar da ni alaƙarka da su. Ido ya zuba mata, ransa ya fara ɓaci. Da yanda take magana yana bashi mamaki. Dan gaskiya bata taɓa yi masa haka ba. Ya dake ya ce matata ce, sannan wannan kuma ɗana ne. Ya faɗa, a ransa yana faɗin duk abin da zai faru ya faru, ai ba tsoron ki nake ji ba. Kan uban can, matarka a gidana? Kai baka gaya mata wace ce ni ba? To na bata minti 10 ta bar min gidan nan, ko na sa a fitar min da ita ta ƙarfi. Gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci, ba inda za su a daren nan sai da safe. Ya wuce kicin ya ba masu aiki umarni su kawo mata abinci. Tsayawa ya cak sanda ya ji tana faɗin, to ai ba gidanka ba ne ballantana ka ce sai sun zauna sun kwana. Bai san yadda zai kwatanta wannan kalma a ransa ba, don gaskiya ta masa matuƙar ciwo. Wannan dalilin yasa ya ce zai kama gida daidai ƙarfinsa, amma Alhaji ya ce ba za ta iya zama a irin wanda zai kama ba, dan shi zai ga ya kukuce ya kama gida, amma ita kuma ta raina. A wannan gidan ma sai da ya aje kuɗin hayar shekara guda, ita da mahaifinta suka ce ya bar shi, ya ce a'a, gara dai ya bayar saboda baya son gori kwata-kwata. Wannan kalmar da Yasmin ta gaya masa ya sa lokaci ɗaya ta fice masa a rai.
Tun yanzu ta fara masa irin wannan gorin? Nan gaba kuma sai yaya? Ya dawo a sanyaye yana dubanta. Ni kike gaya wa ba gidana ba ne? Amma ai ko ɗan yaya ne na ba da wani abu ko? Tun farko ban ɓoye miki waye ni ba, kika ce kin ji kin gani zaki iya aure na a haka. Amma ai ni na san ke ba sara aure na bace. Shi yasa nake ta kauce kauce, kika ce kin ji kin gani. Duk da hakan duk abin da zaki sai na ba da daidai ƙarfi na. Ko da kin ce ba za ki karɓa ba sai na bayar. A hakan da kike ganin ban kashe kuɗi a aurenki ba, wallahi kuɗin da na kashe a aurenki, a aure na duka uku da ne ban kashe haka ba. Amma na gode da irin wannan tukwicin da kika yi min tun kafin zaman namu yayi nisa. Gaskiya kika faɗa, gida ba gidana ba ne. Ya wuce ɗakin da Aisha take, ya ce ta fito da komai nata. Ta fito ɗauke da jakarta, shi yana ɗauke da Sultan. Tana kallo suka fice, san bata yi dana sanin abin da ta yi ba. Dai tunaninta idan ya je ya sama musu inda za su kwana, zai dawo ne ya kwana a gidan. Motarsa ya hau ya tuƙa suka baro gidan, yana yi wa gidan kallon ƙarshe don ba zai ƙara dawowa cikinsa ba. A hanya ya sai musu lemuka da gasasshiyar kaza, ya nufi hotel ya kama ɗaki biyu, ya dire mata Sultan, sannan ya tafi ɗaya daga cikin ɗakunan da ya kama ya yi wanka, ya mai da kayan jikinsa. Sanda ya dawo ya tara ita ma tana waya da Sumayya. Dan Allah idan Hajiya ta kira ki, ki ce mata ina gidanki. Cikin mamaki ta ce, to ke kina ina? Abuja, gurin Ahmad. Wallahi ba zan taɓa zama a aura min wanda bana so ba. Amma dai Aisha kin yi asara. Ahmad ɗin kika bi? To zan sanar da Sajiyar gaskiyar magana. Ta so mai mata magiya. Ahmad ya zo ya karɓi wayar a hannunta. Sumayya ki yadda ta ce dan Allah. Dan ni kaina ba zan ji daɗi ba a ce ta taho inda nake. Wani ma zai iya cewa ni na ce ta taho. Gobe da wuri za ta dawo insha Allah. Sumayya ta amsa masa da to. Ya kashe wayar tare da yi mata ƙur da ido, sannan ya rufe ta da faɗa. Dan me zaki wannan gangancin? Me yasa kika biyo ni alhali na ce miki zan zo mu yi magana? To ba su ne suka ki saurara ta ba, wai sai sun aura min Usman. Da sauri ya dube ta. Waye kuma haka? Abokin aiki na. Sai yanzu ya gane shi, ya sassauta murya. Amma ki kika ce min ba soyayya a tsakaninku. Eh wallahi. Ta sanar da shi abin da ya faru. To ni na faɗa kin mun musu. Ni wannan ba damuwa ta ba ne. Ko ma me ba za ki je wani gurin ba, sai ki biyo ni nan? Ki tashi ki ɗauko min yaro ki biyo hanyar da take da hatsari? Yanzu da wani abu ya same ki me za ki ce? Ta sunkuyar da kanta, ya dinga yi mata faɗa. To me yasa da kika zo baki kira ni ba? Kada na kira ka ka hana ni zuwa ne shi yasa. A'a, ina nufin da kika zo Abuja. Sai ki kira ni ki ji inda nake, na je na taho da ke ba sai kin je inda nake ba. Na kira fa wayarka a kashe. Ya yarda da ita dan ya kashe wayar. Sultan ne yake ta faman gyangyaɗi. Ya dube shi yana faɗin tashi ki je ki masa wanka sai ku kwanta, dare yana yi. Ya miƙe ya koma ɗaya ɗakin. Yasmin tana zaune a falo tana jiran dawowar Ahmad shiru har 10 ta yi, 11 ta yi, ta soma kiran wayarsa a kashe, sai ta sa kuka. Yanzu yana can da waccan matar zai kwana kenan? Sai da 12 ta yi sannan ta tashi ta koma ɗaki ta soma kiran mahaifiyarta, tana ɗagawa ta sa mata kuka. Cikin tashin hankali take tambayar ta lafiya? Ahmad ne. Haba Yasmin, ai duk abin da babba ya hango, wallahi yaro ko ya taka rimi ba zai hango shi ba. Ba abin da ban gaya miki ba kika ki yadda, to ga irin ta nan. Abban ki har kusan mari na idan kawai na nuna bana son auren nan. Tunda kin ce kin ci kin gani sai ki ta haƙuri da shi. Wallahi ba zan iya ba sai ya sake ni. Duk da bata ji abin da ya mata ba, tunda ta ji tana magana saki ta san ba ƙaramin abu ba ne. Dan yanda Yasmin take son sa, abin da zai sa ta ce a sake ta ba kaɗan ba ne. To kin ga, tsaya ki ji. Yanzu dai dare yayi, bari da safe sai ki tahowar ki gida. Ahmad yana ɗakin sa abin duniya ya masa yawa, har ya rasa ma me zai yi. Maganar da Yasmin ta gaya masa tana masa ciwo, wanda ya sa ya ji baki ɗaya ta fice masa a rai. Shi dama ba wani son ta yake yi ba. Soyayyar da take masa ne sa har ya ji zai iya aurenta. A yanzu ba don darajar mahaifinta ba da sai ya ce ya sake ta, to ba zai iya ba. Dan shi ma idan ya ji ba zai ji daɗi ba, amma kuma sai ya nuna mata kuranta. Inda Allah ya taimake shi, shi ba mai son abin hannun mutane ba ne, shi yasa san baya ɗaukar raini. Dan bai nemi abinka ba, balle ka ce zaka wulaƙanta shi. Saboda gudun wulakanci yasa ya so ya ki auren Yasmin, saboda abin da Aisha da babanta ma kawai suka yi masa ya ishe shi ya zama izina. Ya daɗe bai yi bacci ba yana tunanin hanyar da zai rabu da Yasmin salin alin. Yana addu'ar Allah ya sa ba ta da ciki, dan baya jin zai sake zama da ita. Idan ma zai zauna da itan, to sai dai dan babanta, wanda kuma zai dinga kallonta da abin. Shi yasa yake so su rabu ɗin. Kamar Aisha ce yanzu. Tunaninsa idan ya maida ita yanzu za su daɗe ba su dawo daidai ba. Dan har yanzu idan ya kalle ta sai ya tuno da abin da ta yi masa. Idan kuma zai tuna ba zai taɓa sakewa su yi rayuwa yadda ya kamata ba. Shi yasa wani lokacin yake ta kauce-kauce ba wai dan baya son ta ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.